Ƙauran Gwandu Television. Ƙauran Gwandu Television. Sabon gidan talabijin nan mai farin jini, wato Ƙauran Gwandu TV, mai watsa labarun gaskiya a zamanance. KGTV. KGTV. Ƙauran Gwandu Television.
بسم الله الرحمن الرحيم. مؤسسة الرسالة للإنتاج والتوزيع الإسلامي يسرها أن تشرق عليكم بهذا الإصدار الجديد.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Ya Lutu, la in lam tantahi, idan baka bari ba, mun gaji da kane muna, kana matsa muna, kana wahal da mu. Wa in lam tantahi, idan baka tuke ba, in baka bar faɗin abin da haka faɗi ba, ya Lutu, ya kai Lutu, an inkarika, ga musun ka, alaina, gare mu, abubuwan da muka kane muna inkari, la takunanna, za ka zama minal mukhrajin, za ka zama cikin abin hissuwa min balda.
بسم الله الرحمن الرحيم. أتتركون فيما هاهنا آمنين في جنات وعيون وزروع ونخل طلعها هضيم وتنحتون من الجبال بيوتا فارهين. فاتقوا الله وأطيعون ولا تطيعوا أمر المسرفين الذين يفسدون في الأرض ولا يصلحون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Allah tabaraka wa ta'ala ya ce a tuturakuna, ana magana da al'umma annabawa waɗanda ke ƙaryata annabawa, an ba su arziki na duniya mai yawa. Allah tabaraka wa ta'ala ya ba su ‘ya'ya, ya ba su kuɗi, ya ba su gonaki, ya ba su komi da komi da dabinnai da komi, duk abin da ake so na rayuwar duniya Allah ya ba su. Amma sun ƙi su yi imani da Allah da manzannin Allah. Shi ne Allah tabaraka wa ta'ala ya ce to, halan suna zaton abin da aka ba su na duniya shikenan haka za su zama cikin wannan ni'ima ta duniya, tare da rashin imanin su, rashin gaskanta Allah da manzannin Allah, kuma za a bar su haka cikin alkhairori na duniya su yi ta jin daɗi, ba a jarraba su, babu wata matsala, suna cikin aminci kullum. Ba za a yi haka ba. Shine Allah tabaraka wa ta'ala ce a tuturakuna, ana barin ku, fima, cikin abin da kuke ciki na ni'imomi, Hahuna, na nan ga nan duniya, min alkhairati, na alkhairori, aminina, kuma kuna amintattu, fi jannatin, kuna cikin gonaki, wa uyunin, da maraimari, wa zuru'in, da shikkoki, wa nakhalin, da dabinnai, waɗanda yake ɗal'uha, ƴaƴansu, halimun, mai tafshi ne, latifun layyinun. Allah ce kuna zaton haka dai shi kenan a bar ku haka ku yi ta jin daɗi? Wal ma'ana, abin da an ma'ana, atazunnuna, kuna zaton, annakum tutrakuna, ana barin ku, fi duniya, nan duniya, mutana'imina, kuna masu jin daɗi, bi anwa'in ni'ami, da nau'o'in ni'imar da Allah ya muku, wa shahawati, da shawoyi, aminina, kuna amintattu, min kulli makaruhin, ga dukkan abin ki. Kuna zaton haka za ta miƙe? La tum la makaruhin, la tumhanuna. Ma kuna zaton haka za ta miƙe? La tumhanuna, ba a jarraba ku, bi awamira wa nawahin, wala tuhasabuna, kuma ba a yi muku hisabi, ala shay'in, bisa ga komi, fiha, cikin abin da muka ba ku. Allah ya ce la tazunnu zalika, kar ku yi zaton haka. Bal wajibu alaikum, abin da an wajibi a kan ku, tarkul fani, ku rabu da duniya, ku rabu da duniya, wastiqbalul baqi, ku fuskanci mai wanzuwa, ita ce lahira. Wannan shine aikin hankali a gare ku. To shine Allah ya ce kuna zaton waɗannan ni'imomi na duniya da muka baku shikenan za a bar muku su? Za ku zama cikin waɗannan ni'imomi babu wata matsala komi? Shine ko. Sannan wa tanhituna jibala, wa tanhituna jibala buyutan, al'amarin su, wa tanhituna, kuna sassaƙa, buyutan, ɗakuna, min aljibali, daga duwatsu. Mutane na masu tsawon rayuwa, saboda haka gini ba shi yi musu, duk wani ruhi da aka yi musu inda za su zauna ba ya yi musu. Haka nan in aka yi wani gini ba shi isan su, saboda rayuwarsu tsawo gare ta. A faɗan na shekarunsu 700 zuwa shekara 1000, 700 zuwa shekara 1000 shi an rayuwarsu. Saboda haka rayuwa ta gini ba ta yi musu, ko wani ruhi, ko wani irin ruhi na ba shi isar rayuwarsu, don abin nan da aka yi musu na zama ba shi yi musu, ana cikin tafiya abin nan ke lalacewa, saboda rayuwarsu tsawo gare ta, shekara 300 har shekara 1000. Don haka sai a zo a dubi dutse, sai a su sassaƙe shi, na aka yin ɗaki, shi a ɗakin ɗinsu dutse, shi kenan da ai ta zuwa. Tsawon rayuwa gare su dutse ba shi ba. Ga dutse na to ai ta tafiya, iyaka tsawon rai kenan. A gwada a gani. Amma duk wani gini da suka yi ko wani ruhi wanda za a je a zauna ya yi musu kaɗan, saboda a kwan a tashi, a kwan a tashi, komi daɗewan shi zai lalace kafin su mutu, saboda tsawon rayuwar da Allah ya ba su. Allah ya ba su rayuwa mai tsawo, aƙalla 300 zuwa shekara 1000. To shi na Allah ya ce cikin abubuwan da kuka kuri da shi, wa tanhituna min al-jibali buyutan, wa tanhituna, kuna sassaƙa, buyutan, ɗakuna, min al-jibali, daga duwatsu. Kuma farihina, farihina, kuna masu alfahari, baɗirina, kuna masu alfahari, kuna masu kuri, ko farihina, kuna masu kuri, baɗirina. Wa fi qira'atin, wani qira'a, farihina, maimakon farihina a ce farihina. To in aka ce farihina, wai haziqina, kuna haziqai, ma'ana mahirina fil amal, kuna ƙwararru ga aiki, manya-manyan injiniyoyi, kun zama injiniyoyi manya-manya. A gani sai ku zo ku farfara dutse, abin a gina gida cikin dutse, kuna ƙwararru ga aiki. Da sai Allah tabaraka wa ta'ala ce to fattaqullah, ku ji tsoron Allah. Shi annabin nasu ya gaya musu ya ce fattaqullah, ku ji tsoron Allah, wa ati'uni, kuma ku yi min da'a, fi ma amartukum, cikin abin da na hore ku, bihi da shi. Ku ji tsoron Allah, ku yi min da'a cikin abin da na hore ku bihi da shi. Qalu, sai suka ce, wala tudi'u, kar ku yi da'a ga amral musrifin, al'amarin mutane mabannata waɗanda suka faifaye wajen ɓanna, allazina, waɗannan, yufsiduna fil ardi, waɗanda ka ɓanna cikin ƙasa, bil ma'asi, da sabo. Sannan wala yuslihuna, ba su gyarawa.
An kawo wannan wala yuslihuna don a ɗauke wahami dan cewa wai watakila za su gyara zuwa nan gaba wani lokaci ko bayan lokaci. Allah ce a'a, wala yuslihuna, haka nan aka yi su, ba za su gyara ba fi da da'atin lahi, da da'a Allah, haka suke kuma ba su canza. Mabarnata ne. Aka fassara al-musrifina, aka ce allazina yufsiduna fil ardi, waɗannan da ka ɓarna cikin ƙasa, bil ma'asi, da sako, kuma wala yuslihuna, ba su gyarawa. Haka nan aka yi su, har abada ba za su gyara ba bi da'atin lahi, da yamma Allah da. Qalu, sai suka ce.
قالوا إنما أنت من المسحرين. ما أنت إلا بشر مثلنا، فأت بآية إن كنت من الصادقين.
Ba za su gyara ba har abada, inji Allah. Kaji wata mugunyar magana kuma wanda suka kullo da ita. Qalu, sai suka ce, inna ma anta minal musahharin, kai dai kana cikin waɗanda aka juya hankalinsu, aka yi musu sihiri. Allazina, waɗannan, suhiru, waɗanda aka yi masu sihiri, kasirin, da yawa, hatta gulib ala aqalihim, har aka rinjaye hankalinsu. Kai dai ka zamo cikin waɗanda aka sihirce har aka rinjaye hankalinsu. Ma anta aidan, ma anta, baka zamo ba, aidan kuma, illa basharun, face mutum, misiluna, irin mu. Wai mutum haka irin ne, sannan kana kiran cewa wai to kana mutum irin mu, wa kai fatar da ya kake kiran annaka rasulun ilaina, cewa wai kai manzo kake, Allah ya aiko ka ilaina, zuwa gare mu? Kaji muyagun maganganun mutanen banza. Ma anta, qalu inna ma anta, eh, qalu, suka ce, ma anta aidan illa basharun misluna, fati bi ayatin, ka zo da aya, in kunta min sadiqin, in ka zama cikin masu gaskiya, fi risalati, da cikin manzancin ka, in gaskiya haka to ka kawo mana aya. To qala, sai ce, hazihi naqatun.
قال هذه ناقة لها شرب ولكم شرب يوم معلوم ولا تمسوها بسوء فيأخذكم عذاب يوم عظيم.
Sai Annabi Salihu da suka ce shi kawo aya, qala, sai ce, hazihi naqatun, wannan taguwa ce. To ita wannan taguwa din kuma su suka nemi cewa farkon da aka aiko shi gare su, sai suka ayyana dutse, wani falalen dutse, suka ce in gaskiya ne Allah ya aiko ka, falalen dutsen ya haifi taguwa, ita ko taguwan nan ta haifi ɗa yanzu yanzu, sannan mu san Allah ya aiko ka. To kun san inda duk aka aiko manzo zuwa ga mutane, aka ba shi sako zuwa gare su, suka ce sai an yi musu wani abu, to abin nan in aka yi musu shi zai zama musiba gare su. Shikenan, ashe wannan taguwa din babu lokaci mai yalwa wanda za mu warware wannan kissa duka kamar yadda muke so, gwargwado dai tun da an saba. To da suka ce haka, sai ya roƙi Allah, yana roƙon Allah, sai aka ga dai dutse na motsi, dutse na motsi, sai ga taguwa ta kullo, taguwa na kullowa, sai ga ɗanta ya kullo cikin taguwa ɗin, ga taguwa ga ɗanta. To wannan taguwa ɗin ita ta zama musu musiba. Wannan taguwa ɗin dama shi al'adar Allah da duk aka aiko manzo zuwa ga mutane, suka ce sai an yi wani musu wani abu za su gaskanta, to abin nan in aka yi musu shi to zai zama musiba gare su. Wannan taguwa su suka roƙi cewa a fishe ta daga cikin falalin dutse. Annabi Salihu ya roƙi Allah, kuma Allah ya fita taguwa ɗin nan, sai ga ɗanta kuma. To ita wannan taguwa kuma ta zama musu matsala. Qala, sai Annabi Salihu ya ce, hazihi naqatu, wannan taguwa ce, laha shirbun, tana da rabo daga waɗannan ruwan naku, nasibun, tana da rabo, min alma'i, daga ruwa, wa lakum shirbu yawmin ma'lum, ko kuma kuna da rabon yini sananne, ma'ana ran da kuke sha ba za ta zo ba, ita ba ta zuwa ran da kuke ɗauka, ran da take sha ita kuma ba wanda zai zo. In ta zo da ita da ɗanta suka zo ga ruwa ɗin nan suka sa bakunan su, sai Shanye ruwan duk gaba ɗaya. Amma an ta sha ruwa ɗin nan kuma za ta bi ƙofa ƙofa, garka garka, kowa ya taci nono abin da ka isa shi. To amma tare da haka dai suka ga dai sun abin nan sun matsu, ta mace su ƙwarai. Suka ce tana ba bisashen su tsoro saboda girmanta. In suka gane ta sai su ruga da gudu. In ta kwanta, faɗin inda ta kwanci da tsawo ne ko ina zira'i 60, faɗinta da tsawonta zira'i 60. Da bisashe sun gani sai su yi ta gudu. Sai ya ce musu, to sai shi abin nan Salihu ya ce musu, Annabi Salihu ya ce musu, ita wannan taguwa ita da rabo, tana da rabo na yini guda. Walakum shirbu yawmin ma'lum, ko kuma kuna da rabon yini abin nan sananne. Amarahum, Annabi Salihu ya hore su bi amrayn, ya hore su da abubuwa guda biyu. Ko Annabi Salihu ya hore su da abubuwa guda biyu. Ko qawluhu laha shirbun, cewa ita adda yini guda na ruwa ne, ita adda rabo guda, ita adda abin nan, ita adda rabi, su adda rabi. Asani na biyu qawluhu wala tamassuha bisu'in. Waɗanda abubuwa guda biyu Annabi Salihu ya hore su, ya ce to ku sani ita wannan taguwa ɗin ita adda rabin ruwa, ku adda rabin ruwa. Randa take sha ba a ɗauka, randa kuke ɗauka ba ta sha ita wannan taguwa. To shine ko qawluhu nasibun min al-ma'i, ay fa hiya tashrabu minhu yawman, tana sha yini guda, wa antum tashrabuna minhu yawman, kuma kuna shan yini guda. Randa take sha, rannan ba wanda zai ɗauka. Randa kuke ɗauka, ita kuma ba ta sha. La tuzahimukum, ita wannan taguwa ba ta matsotsoniya da ku wajen shan ruwa. Shine ko la tuzahimukum, ba ta matsotsoniya da ku. Wala tuzahimunaha, ku kuma kada ku yi matsotsoniya da ita. Wa fi yawmiha, ko wa fi yawmiha tashrabuna, wa fi yawmiha, a cikin yininta, tashrabuna, suna sha min labaniha, daga nononta. Kuma ran da take sha, in ta sha kowa sai ya sha nono ya ƙoshi. Amma dai ruwa an raba biyu daga yau, in ji Annabi Salihu. Ba ta matsotsoniya da kowa, ita da ruwanta. Randa kuke ɗauka gobe, ita kuma ba ta zuwa wurin shan ruwanku. Ba ta matsotsoniya da ku, kar ku yi matsotsoniya da ita wajen shan ruwanta. To shi amma wannan ya ce Annabi Salihu ya hore su da abubuwa guda biyu. Ya ce ita adda rabin ruwa. Abu na biyu ya ce wala tamassuha bisu'in, kar ku taɓe ta da mugun abu. Idan kuka yi haka za ku samu wahala, za ku samu musiba. To shine ko? To sai haka ne? Walakum shirbu ba? Qala hadhihi naqatun laha shirbun, tana da rabo, nasibun min al-ma'i. Walakum, kuma kuna da shirbun, shirbu yawmin ma'lum, kuna da rabon yini sananne. Wala tamassuha bisu'in, kar ku taɓa ta da wani mummunan abu. Idan kuka taɓa ta da wani mummunan abu, faya kudukum, zai kama ku azabu yawmin azim, azabar yini mai girma. Wai saboda ana azaba mai girma cikin shi, aka ce azabu yawmin azim. Bi izamil azabi, saboda girman azaba a cikin wannan yini, aka ce azabu yawmin azim. Ana cikin haka ko fa aqaruha, sai suka sare ta.
فعقروها فأصبحوا نادمين. فأخذهم العذاب. إن في ذلك لآية وما كان أكثرهم مؤمنين. وإن ربك لهو العزيز الرحيم.
Fa aqaruha, sai suka sare ta. Ai aqarraha ba'dhum bi ridahum. Wasu daga cikin su suka sare ta, amma bi ridahum, da yardar su, sai da suka haɗa kai. Kaman in aka haɗa kai, jama'a suka haɗa kai su kashe wani mutum, to in suka kashe shi, in mutum guda ya fara isa wajen shi ya kashe shi, duk su suka kashe shi, duk za a kashe su gaba ɗaya. Shine ko sha'anin gana ku wajen mulki, juyin mulki, in aka samu mutane kowa ya sa hannu a juyin mulki, in an samu nasara to shi ke, in ba a samu nasara ba kowa ya samu matsala. Duk wanda aka suna ne cikin ku to shi ya samu matsala. To shari'a Allah ce. Duk Da suka haɗa kai, in ko sun yi yawan mutanen Misira, in ji Sayyidina Umar, suka haɗa kai a kashe mutum guda, in guda ya riga su ya kashe shi, duk su suka kashe shi. Shari'a Allah ta ce duk a kashe su. To shine kaji suka ce fa aqaruha. Gashi ko mutum guda ne daga cikin su ya mubashara da kashin, shine Qudaru ya zo, amma da yardar su da haɗin kansu, ya sa takobi ya sare kafafuwanta. Fa aqaruha, suka sare ta. Kaga sai ta aqaraha ba'dhum, amma bi ridahum, da yardar su. Fa asbahu, sai suka waye gari, nadimina, suna masu da na sani, ala aqariha, bisa ga sare wanda suka yi mata. Amma wannan da na sani din, wai da na sani bisa ga tsoron azabar da za ta biyo baya, ba da na sani na sare ta ba. Inda shi na aida sun tuba da Allah ya ɗauke azabar, amma ba su yi da na sani wajen sare ta ba. Da na sani ba san abin da zai biyo baya ba na musiba, shi na suka wa da na sani, ba tuba ba ce. Inda tuba ce sai Allah ya ɗauke azaba ne. Suka yi da na sani ala aqariha, fa akazahumul azab, sai azaba ya kan musu, al-maw'udu bihi, wanda aka yi alƙawari da shi, wannan azaba din wanda aka yi musu alƙawari bihi da shi. Fa halaku, duk sai suka halaka. Inna fi zalika la'ayatan, haqiqa a cikin wannan al'ayatan akwai aya, in ji Allah. Wai wannan aya ta isa ta zama aya. Wa ma kana aksaruhum mu'minin, amma mafi yawan su ba mu'minai ba ne. Wa ma kana aksaruhum mu'minin, mafi yawan su ba mu'minai ba ne. Wa inna rabbaka lahuwal azizur rahim. Wa inna rabbaka, haqiqa ubangijinka, lahuwal azizu, shine marinjayi, arrahimu, mai rahama. Kazzabat qaumu Lutin al-mursalin.
كذبت قوم لوط المرسلين. إذ قال لهم أخوهم لوط ألا تتقون؟ إني لكم رسول أمين، فاتقوا الله وأطيعون. وما
Ubangijinku ya halatta muku, kalaka ɗin nan ya halitta ko ya halatta. Halitta Allah ce wanda ya halatta muku. Shi yasa ma tafsiri suka ce da cewa wa tazaruna ma khalaqa, kuna barin ma khalaqa lakum rabbukum, abin da ubangijinku ya halatta muku, min azwajikum, daga matayenku, ai a gaba da kunna gaban su. Bal antum qaumun adun, ku dai mutane na masu ƙetare iyaka, mutajawizuna al-halal ila al-haram, masu ƙetare halal zuwa. Ya Lutu, la in lam tantahi, idan baka bari ba, mun gaji da kana muna, kana matsa muna, kana wahal da mu. Wa in lam tantahi, idan baka tuke ba, in baka bar faɗin abin da haka faɗi ba, ya Lutu, ya kai Lutu, an inkarika, ga musun ka, alaina, gare mu, abubuwan da muka kare mana inkari, la takunanna, zaka zama minal mukhrajin, zaka zama cikin abin hissuwa, min baldatina, ga garin gana. Idan baka rabu da mu ba, za mu fishe ka daga garin gana. Qala Lutu, sai Lutu ya ce, inni li amalikum min alqalin, inni haqiqani min alqalina, ina daga cikin masu ki, almubgirina, masu ki, li amalikum, ga aikin gana, na ki aikin ku. To nan na da Annabi Lutu ya ga abin ya kai ko ina tsakanin shi da su, ya ga harka ta yi zafi ƙwarai, ya ce rabbi najjini, Allah ka tarshe ni, wa ahli, da iyalina, bima ya amaluna, da abin da suke aikata, ai min azabihi, daga azaba abin da suka aikata. Allah tabaraka wa ta'ala ce wa najjaynahu, sai muka tsar da shi.
ونجيناه وأهله أجمعين إلا عجوزا في الغابرين. ثم دمرنا الآخرين وأمطرنا عليهم مطرا فساء مطر المنذرين. إن في ذلك لآية وما كان أكثرهم مؤمنين. وإن ربك لهو العزيز الرحيم.
Allah tabaraka wa ta'ala ya ce wa najjaynahu, sai muka tsar da shi Annabi Lutu, wa ahlahu, da iyalin shi, ajma'ina, dukkan su, illa ajuzan, sai dai tsohuwa daga cikin matan shi, imra'atuhu, mata ce, fil gabirin, ita kan tana cikin masu wanzuwa cikin halaka, albaqi, masu wanzuwa cikin halaka, ahlaknaha, wato mun Ta ita kan wannan tsohuwar wannan mata ɗin. Ahlahu ɗin nan da ya ce muka tsar da shi da iyalin shi, shine ƴaƴa ne biyu da kuma ƴaƴa ne biyu mata da kuma matar shi guda wadda ta yi imani. Dama mata biyu gare shi, guda mumina, guda kafira. To ita ce wannan aka ce to za mu tsar da shi da iyalin shi, sai dai mata ta illa ajuzan imra'atahu, ita kan fil gabirina, tana cikin masu wanzuwa cikin halaka. Ahlaknaha, mu halaka ta. Summa dammarna al-akharina, sannan muka halaka waɗancan su kuma, ahlaknahum, mu halaka su. Wa amtarna alaihim mataran, muka yi musu ruwan wuta, hijaratan, duwatsu, muka yi musu ruwa bayan an ɗauke ƙasar su, an kihe su, kuma aka yi musu ruwa na duwatsun wuta. Min jumlatil ihlaki, wannan yana cikin jumla halaka wanda aka yi musu. Fasa'a matarul munzarin, fasa'a yayi muni, matarul munzarina, ruwan nan na waɗanda aka yi ma gargaɗi ba su ji ba. Fasa'a matarul munzarin, fasa'a yayi muni, matarul munzarina, ruwan nan na waɗanda aka yi ma gargaɗi ba su ji ba. Mataruhum, ruwan nan nasu sun yi muni. A'adana Allah wa ajarana, Allah ya tsare mu. Inna fi zalika la'ayatan. An karanta? To, inna fi zalika, haƙiƙa a cikin wannan la'ayatan akwai aya. Wa ma kana aksaruhum, mahiyan su ba su zan mu'minina masu imani ba. Wa inna rabbaka, haƙiƙa ubangijinka, lahuwal azizur rahim, lahuwal azizu shine marinjayi, arrahimu mai rahama. Kazzaba ashabul aikatil.
كذب أصحاب الأيكة المرسلين. إذ قال لهم شعيب ألا تتقون. إني لكم رسول أمين. فاتقوا الله وأطيعون. وما أسألكم عليه من أجر. إن أجري إلا على رب العالمين.
Kazzaba ashabul aikatil mursalin bi hasfil hamzati, kuma ana karantawa da shahe hamza, ashabul aikata ko? Wa ilqa'i harakataha, da kuma jefar da wasalinta alal lami, bisa ga lami, wa fatahil ha'i, da yi ma haɗin nan fataha. Hiya gailatun, ashabul aikati, hiya gailatun, shine ce gailatu shajarin, shine kumci na itace. Wannan wurin wuri na wanda Allah ya ma albarka, suna da itatuwa masu abin nan, masu yawa, kuma itatuwan sun haɗe da juna, shi aka ce ma gailatu, wuri wanda adda yawan itace. Qurba Madayana, kusa ga Madayana shine ko? To mutanen nan na laikatu ɗin nan sun ƙaryata al-mursalin, manzanni. Iz qala lahum Shu'aib, lokacin da annabi Shu'aib ya ce musu, lam yaqul, bai ce akuhum, li'annahu lam yakun minhum, lam yakun bai zamo minhum daga cikin su. Yace musu, ala tattaquna, ba ku jin tsoron Allah? Kaga yadda annabawan Allah ka lallaban bayin Allah, ala, ala, suna jawo su da hankali. Ala tana cikin adatu allin, abin da aka ce ma alli, jayo mutum zuwa ga wani abu wanda aka son shi fuskanta, amma da sauƙi. Kaga suna jayo al'umma zuwa su kaɗaita Allah, amma da sauƙin kalima, ala tattaquna, ba ku jin tsoron Allah? Inni haƙiƙani rasulun, manzo nike, aminun, amintacce, lakum gare ku, ni amintaccen manzo nike gare ku. Fattaqullaha, ku ji tsoron Allah, wa ati'uni, ku yi min da'a. Wa ma as'alukum alaihi min ajrin, wa ma as'alukum, ba ni tambayar ku, min ajrin, wani jinga ko wani lada, alaihi, bisa ga ida manzanci ɗin nan. In ajriya, ma ajriya illa ala rabbil alamin, sakamako na bai zamo ba sai ga ubangijin talikai. Awfu bil kayl.
أوفوا الكيل ولا تكونوا من المخسرين. وزنوا بالقسطاس المستقيم. ولا تبخسوا الناس أشياءهم ولا تعثوا في الأرض مفسدين. واتقوا الذي خلقكم والجبلة الأولين.
Kowane mutane da tasu musiba, kowace mutane, kowane annabi da tasu ɓanna wanda suke yi, su kuma waɗannan matsalar su tauye ma'auni. Nan sharrin su yake. Shi ne gaya musu ce, awful kaila, ku cika ma'aunin nauyi, ma'auni na sa'i shine abin nan, shine kailu, ma'aunin sa'i.
Atimmuhu, ku cika shi. Wala takunu, kar ku zama min al-mukhsirin, daga cikin masu tauye ma'auni, annaqisina, masu tauye ma'auni. Wazinu bil qistasil mustaqim, wazinu, ku yi awo, bil qistas, da ma'auni, al-mizan sawi, ma'auni wanda yake daidaitacce. Wala tabkhasu nasa, kada ku tauye wa mutane ashiya'ahum, abubuwan. La tanqusuhum, kar ku rage musu shay'an, wani abu, min haqqihim, daga alhakinsu. Wala ta'asaw, kar ku yi banna fil ardi, cikin ƙasa, mufsidin, alhalin kuna masu banna, bil qatl, da kashi, wa ghairihi, da wani shi. Min asiya ne, daga asiya ne shi abin nan. Wala ta'asaw fil ardi mufsidin, alhalin kuna masu banna. Min asiya, daga asiya ne aka ɗebo shi, bi kasar musallasati, afsada, ya yi banna. Wa mufsidin shi kuma halun, hali ne, muwakkidun, mai ƙarfafawa, li ma'ana amiliha, ga ma'ana amilin mufsidina, wanda ya mishi nasba. Ya ce wattaqullaha, ku ji tsoron Allah, allazi khalaqakum, wanda ya halice ku, wal jibillatal awwalin, da kuma jama'a na farko. Kaji abin da ya ce musu. Qalu, sai suka ce, innama anta minal musahharin.
قالوا إنما أنت من المسحرين وما أنت إلا بشر مثلنا وإن نظنك لمن الكاذبين.
Su ko mugunyar ɗabi'a suke nan tauye ma'auni. Allah Tabaraka wa ta'ala ce, wailul lil mutaffifin, wailul lil mutaffifin, allazina idza ktalu ala an-nasi yastawfun. Waɗanda suke in su za su auna su sayi ga mutane, yastawfuna, suna cika ma'auni. Wa idza kaluhum aw wazanuhum, amma in za su sai suwa ma mutane awo na sa'i ko awon nauyi, yukhsirun, za su tauye ma'auni. To wannan mugunyar ɗabi'a ce, tana cikin abubuwan da ke kawo bala'i cikin ƙasa. Shine Allah Tabaraka wa ta'ala shine ko ya ce, ku ji tsoron Allah ga barin waɗannan abubuwa. Allazi wannan khalaqakum wa jibillatal awwalin, wanda ya halice ku kuma ya halicci mutanen farko. Qalu, sai suka ce, innama anta minal musahharin, kai dai kana cikin waɗanda aka sihirce, aka rinjayi hankalinsu. Ma anta, baka zama ba, illa basharun, face mutum, misluna, irin mu. Sannan ka ce Allah ya aiko. Wa in mukhaffafatun min as-saqilati wa ismuha mahzufun, ay innahu, yanda al'amari suke, wato yadda al'amari suke, nadhunnuka, muna zaton ka, min al-kadhibin, kana daga cikin makaryata. To in haka ne Allah ya aiko ka, fa asqit alaina kisfan, muna son
فأسقط علينا كسفا من السماء إن كنت من الصادقين. قال ربي أعلم بما تعملون. فكذبوه فأخذهم عذاب يوم الظلة. إنه كان عذاب يوم عظيم. إن في ذلك لآية. وما كان أكثرهم مؤمنين. وإن ربك لهو العزيز الرحيم.
Maimakon su ce in gaskiya ne Allah ya aiko ka, Allah ya shirya da mu mu gane. Wai sai suka ce, to in gaskiya ne Allah ya aiko ka, fa asqit alaina kisfan, muna so ka tasowa muna wani yanki daga sama, shi mamaye mu, shi make mu. Bi sukuni sini kisfan wa fatahiha, ko kuma da fataha sini kisafan, wato qit'atan, wani yanki min sama'i, daga sama. In kunta, in ka zama min sadiqin, daga cikin masu gaskiya, fi risalati, daga cikin manzancin. Qala, sai ya ce, rabbi, Ubangiji na, a'lamu bima ta'malun, ya san abin da kuka aikata. Ai Ubangiji na ya san aikin ku. Wa yujazikum, yana saka muku bihi, da aikin. Ai Ubangiji na ya san aikin da kuka yi, to kuma shi ke saka muku da ayyukan. Fa kazzabu, sai suka karyata shi. Da suka karyata shi, fa akazahum azabu yawmiz zullati. Sai wani azaba ya kama su, azaba yinin nan na girgije. Wato hiya sahabatun, girgije ta, azallatuhum, da ta yi musu inuwa, ba'da harbin, bayan zafi, shadidin, mai tsanani, asabahum, da ya same su.
Fa amtarat alaihim naran, sai ta sako musu wuta, fa ihtaraku, duk suka ƙone. Ai shi Allah ba a yi mai dabara, kuma duk abin da aka gani shi na yi, babu wanda ya buwaye shi sai wanda aka ƙyale. Illa dai shi Allah yumhilu wa la yuhmil. Yumhilu shina jinkirtawa, amma wa la yuhmilu, ba shi bari. Kar ka ɗauka cewa ka yi wani abu ka ga ba a yi ma komai ba, kamar ka sha banza. Wallahi ba ka sha banza ba. Inna rabbaka labil mirsad. Ubangijin ka yana nan fake, kuma inna akhdahu alimun shadid. Riƙon Allah mai tsanani ne, mai tsanani ne ƙwarai. Ka gani, inna Allah la yumli zalima hatta idza akhadhahu lam yuflithu. Allah yana jinkirta ma azzalumi shi abin da ya ga dama, hatta idza akhadhahu, har da Allah ya kama shi, lam yuflithu, ba shi ya kuce. To saboda haka sun yi ta ɓanna, sun yi ta ɓanna, sai Allah ya ƙyale su. Da Allah yana so shi musu zama guda, sai aka sako wani irin yini mai tsananin zafi, zafin da ba a saba jin iri ne ba, kowa kamar shi kowa wajen zafi. Ana cikin zafi ɗin ga, sai Allah ya tada wani girgije, wani babban girgije mai girma mai kauri. Sai aka yi ta shekowa ana yi wa cikin inuwar girgije, sai ana ta shekowa, kowa shi na gudu. Sai da aka taru duk cikin inuwar girgije, sai Allah ya sa girgije ya buɗe da ruwan wuta, duk suka ƙone. Saboda haka Allah babu wanda ya buwaye shi. Shi a ma'anan wannan, fa akhadhahum azabu yawmi dhullati, wani yini na girgije, azabar yinin nan na girgije ta kama su. Hiya sahabatun azallatuhum, da ta yi musu inuwa, ba'da harrin shadidin asabahum, fa amtarat alaihim naran, sai ta yi musu ruwan wuta, fa ihtaraku, duk suka ƙone. Innahu kana azaba yawmin azim. Innahu haqiqa shi kana ya zama azaba yawmin, azaba yini, azimin mai girma, wai azaba yini mai girma wanda aka azaba mai girma a cikin shi. Inna fi zalika, haqiqa a cikin wannan, la ayatan, akwai aya wadda ka sa a gane Allah. Wa ma kana aktharuhum, amma mafi yawan su ba su zamo mu'minin masu imani ba. Wa inna rabbaka, haqiqa Ubangijinka, lahuwal azizur rahim, shine mai marinjayi kuma mai rahama. Wa innahu, ay alqur'ana.
وإنه لتنزيل رب العالمين. نزل به الروح الأمين على قلبك لتكون من المنذرين بلسان عربي مبين.
Wa innahu, haqiqa shi, ay alqur'ana, qur'an dumina.
Hiite no aɗa, amma ɗum yaadu
Yace to, wa innahu, haqiqa shi, ay alqur'ana, qur'ani, latanzilun ko? Wa innahu, ay alqur'ana, latanzilu rabbil alamin. Saukar suwa ne na ubangijin talikai. Nazala bihi ruhul amin. Ruhul amin shi ya sauko da Qur'ani, Jibrilu, ala qalbika, ga zuciyarka. An ce ala qalbika, bisa ga zuciyarka, saboda zuciya ita ce shugaba ga gaɓoɓi. Duk abin da ya zauna bisa gare cikin zuciya, to sauran gaɓoɓi aula kenan. Shi yasa manzon Allah sallama ya ce, inna fil jasadi mudghatan idza salahat salaha al-jasadu kulluhu, wa idza fasadat fasada al-jasadu kulluhu, ala wa hiya al-qalb. To in Qur'ani ya to ya zauna cikin zuciyar Annabi, shikenan ya zauna zama na daram, batun mantuwa bai taso ba. Ka gani? To shi na, nazala bihi ruhul amin ala qalbika, ga zuciyarka, litakuna, don ka zama min al-munzirin, daga cikin masu wa'azi, bi lisanin arabiyyin, ga harshe balarabe, mubinin, bayyananne, bayyinin. Wa fi qira'atin, wani qira'a, bi tashdidi nazala wa nasbi ruhi ko, wal fa'ilu Allahu, Allahu shine fa'ili, wannan magana masu nahawu ce. Wa innahu, haqiqa shi,
ay وإنه لفي زبر الأولين. أولم يكن له آية أن يعلمه علماء بني إسرائيل. ولو نزلناه على بعض الأعجمين فقرأه عليهم ما كانوا به مؤمنين. كذلك سلكناه في قلوب المجرمين.
Wa innahu, haqiqa shi, ay zikr al-Qur'ani al-munazzal, wanda aka saukar suwa ala Muhammadin, Ga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ambaton Alqur'ani wanda aka saukar ma Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, to lafi zuburi al-awwalin, yana cikin littafan mutanen farko, kutubul awwalin ka Tawrat wal Injil. Awalam yakun lahum ayatan, bai zama aya gare su ba, su bai zama aya ba li kufari Makka, da kafiran Makka, ala zalika, bisa ga wannan, an ya'lamahu ulama bani Isra'ila, malaman bani Isra'ila sun san wannan maganar Qur'ani, sun san shi a cikin littafan ka Abdullahi bin Salam wa ashabihi, da sahabban shi, mimman amanu, wa suka yi imani, fa innahum yukhbiruna, suna ba da labari da zalika, da wannan. Wa yakun, yakun ɗin nan ya ce awalam yakun, yakun ɗin nan duk tahtaniyyati, ana karantawa da ya'i, wa nasbi ayatan, da yima ayatan din nasba, wa bil fawqaniyati, ko a karanta da ta'i, awalam takun shin, wa rafi ayatan, da yima ayatan din rafa. Walau nazzalna, da mun saukar da wannan Qur'ani, ala ba'd al-ajamin, ga wani daga cikin ajamawa, jam'u a ajama ne. Fa qara'ahu, ya karanta shi, alaihim, gare su, su Larabawa, ai kufari Makka, kafiran Makka. Allah ya ce wai da wannan Qur'ani ga wani mutum muka saukar da shi ba ajami ba, balarabe ba, ma kanu bihi mu'minin, ba su imani da shi. Inda wani ne ya zo ba ajami ba, balarabe ba, yana karatun Alqur'ani, ba za su yi imani da shi ba. Anafan, saboda kyama, min ittiba'ihi, daga biya tai. To kazalika anafatan, saboda kyama, min ittiba'ihi, daga biyan shi. Kazalika, kamar haka, kamar irin wannan ne. Ai mislu idkhalina, misali shigar so mu at-takziba, ƙaryatawa, bihi, da shi, bi qira'atil ajami, inda ba ajami na ka karanta shi. To haka nan ne salaknahu, muka sanya, adkhalna, muka shigar da at-takziba, ƙaryatawa, bihi, da shi, fi qulubil mujrimin, a cikin zukatan kafirai, ai kufari Makkata, bi qira'atin nabi, ga karatun Annabi sallallahu alaihi wasallam. La yu'minu, ba su imani bihi.
لا يؤمنون به حتى يروا العذاب الأليم فيأتيهم بغتة وهم لا يشعرون فيقولوا هل نحن منظرون أفبعذابنا يستعجلون.
Shine ce la yu'minuna, ba su imani bihi, da shi, da Qur'ani ɗin nan, hatta yarawul azaba, sai sun ga azaba al'alima mai radadi. Fa fayatihum, ya zo musu shi azaba ɗin nan, munzaruna, ko ana jinkirta muna, linumina, don mu imani. Fa yuqalu lahum, sai a ce musu la, ba za a jinkirta muku la, ba za a yi. Qalu, sai su to mata, suna cewa wai, suna cewa mata hadal azab, yaushe ne za a yi azaba? Qala ta'ala, sai Ubangiji madauke ce afa bi azabina yasta'jilun, da azabin mu suke neman gaugawa, suna neman gaugawa azabin mu ne inda Allah. Afara'aita.
أفرأيت إن متعناهم سنين ثم جاءهم ما كانوا يوعدون ما أغنى عنهم ما كانوا يمتعون.
Afara'aita, ba ni labari, akhbirni, ba ni labari, in matta'nahum, in muka jishe su daɗi, sinina, shekaru masu yawa, in muka ba su daɗi shekaru masu yawa, summa ja'ahum ma kanu yu'adun, summa ja'ahum, sannan ya zo musu, ma kanu yu'aduna, abin da aka yi musu alƙawari, min al'azabi, na azab. In muka ba su daɗi mai yawa, ana cikin haka sai ga azaba ta zo musu wanda aka yi musu alƙawari. To ma aghna anhum, me suke amfanar da su? Ma kanu yumatta'un, abin da aka jishe su daɗi, ma aghna anhum, me yake amfanar da su? Kun gane maganar ga? Idan muka ba su daɗi mai yawa, shekaru masu yawa, ana cikin haka summa ja'ahum, sannan ya zo musu, ma kanu yu'aduna, abin da aka yi musu alƙawari, min al'azabi, na azaba. To shin daɗin da suka jiya, ma kanu yumatta'un, abin da aka jishe su daɗi, ma Ayyu shay'in, wani abu na aghna anhum yake amfanar da su, ni amfani ne gare su yanzu, daɗin can da suka ji yanzu ga azaba ta zo, menene amfani shi? Yace ma ɗin nan istifhamiyatun bi ma'ana ayyu shay'in, wani abu ne aghna anhum ya wadatar da su ko ya kumfana musu wancan jin daɗin da suka yi kafin azaba ta zo, yanzu ga azaba ta zo. Ka gani, ni ya amfana musu fi daf'il azabi, wajen ture azaba, aw takfifihi, ko kuma sauke musu azaba. Ai lam yughni, bai wadatar da su da komai ba. Wa ma ahlakana min qaryatin.
وما أهلكنا من قرية إلا لها منذرون. ذكرى وما كنا ظالمين. وما تنزلت به الشياطين وما ينبغي لهم وما يستطيعون. إنهم عن السمع لمعزولون. فلا تدع مع الله إلها آخر فتكون من المعذبين.
Wa ma ahlakana min qaryatin, Allah ya ce mun halaka wata alƙarya illa laha munzirun, face masu wa'azi, abin nan, face masu wa'azi sun zo musu. Rusulun, manzanni, tunziru ahlaha, waɗanda ka gargaɗi ga mutane su, zikira, wa'azi. Wai ba a taɓa wasu al'umma a zo dai a yi musu azaba ba tare da an turo wani manzo wanda ka yi musu gargaɗi ba, su ji tsoron Allah, su yi imani da manzon Allah. Zikira, don wa'azi, idan kan wa'azi lahum gare su. Wa ma kunna zalimin, ba mu zama azzalumai ba fi ihlakihim, cikin halaka su, ba'da inzarihim, bayan an riga an yi musu wa'azi, an riga an yi musu gargaɗi. To duk abin da aka yi musu su suka nema, ba a zalunce su ba. To shine ko wa nazala, mai zuwa ya sauka raddan don gaisuwa li qawlil mushriki, daga maganar mushrikai. Suka ce wai abin nan shayatin ne ke saukar da Qur'ani. Allah ya ce ai ba su iya. Wa ma tanazzalat bihi shayatin, shaytanu ba sauko da Qur'ani, ai bil Qur'ani. Kuma wa ma yanbaghi, ba shi kamata, yallo ba shi dacewa lahum gare su an yunzilu bihi, su sauko da Qur'ani. Wa ma yastati'una, kuma ba su iya zalika, wannan ba su ma iya. Innahum, haqiqa su shayatin, an sam'i li kalamil mala'ikati, ga maganar mala'iku, lama'zuluna, an nisanta su, bi shuhubi, da yula. Fala tad'u ma'a Allahi ilahan akhara, kar ka bauta ma wani ubangiji tare da Allah, fatakuna, ka zama min al-mu'azzabin, daga cikin waɗanda aka yi ma azaba. In fa'alta zalika, in ka aikata wannan, allazi da'auka, wanda suka kira ka, ilaihi, zuwa gare shi. Wa anzir ashirataka al-aqrabin.
وأنذر عشيرتك الأقربين. واخفض جناحك لمن اتبعك من المؤمنين. فإن عصوك فقل إني بريء مما تعملون.
Allah tabaraka wa ta'ala ce ma annabin shi: wa anzir ashirataka, ka gargaɗi yan uwanka al-aqrabin, makusanta, wa hum Banu Hashim wa Banu Muttalib. Wa qad anzarahum, manzo Allah ko ya musu wa'azi jiharan, bayyane. Rawahu al-Bukhari, Bukhari shi ya rawaito wannan, wa Muslim. Wa khfid janahaka, kuma ka tausaya gehenka, alin ka tausaya janibaka, gehenka, liman ittaba'aka, ga waɗanda suka bi ka, minal mu'minin, ka tausaya musu. Wai ma'ana ka yi mu'amala da su da sauƙi. Abin nan, al-muwahhidina, masu kaɗaita Allah. Fa in asauka, idan suka saba maka, ai ashiratuka, dangin naka, to fa qul lahum, ka ce musu, inni bari'un, inni bari'un mimma ta'malun, ni na barra daga abin da kuka aikata wa min ibadati ghairillahi, na bauta ma wani Allah. Sannan Allah tabaraka wa ta'ala ce mai: wa tawakkal, ka dogara.
وتوكل على العزيز الرحيم الذي يراك حين تقوم وتقلبك في الساجدين إنه هو السميع العليم.
Allah tabaraka wa ta'ala ya ce ma annabin shi: wa tawakkal ala al-aziz.
Rahim. Ana cewa wa tawakkal ko fa tawakkal da wawi ko da fa'i, ka dogara ga al-aziz marinjayi, ar-rahim mai rahama, Allahi shine Allah. Ay fawwid ilayhi jami'a umurika, dukkan al'amuranka. Allazi yaraka, wanda ka ganin ka, hina taqumu, lokacin da ka tsaya, ila salati, zuwa sallah, wa taqallubaka, da kuma jujjuyawan ka, fi arkani salati, cikin rukunin sallah, qa'iman wa qa'idan wa raki'an wa sajidan, cikin kowane hali. Wato lokacin da ka jujjuyawa cikin rukunin sallah, Allah yana ganin ka. Fi sajidin, abin nan, lokacin da kuna cikin sujuda, ai al ko bi sajidina, cikin masu sujuda, ai al musallina, masu sallah. Innahu, haqiqa shi Allah, huwa samiul alim, shine mai ji, al alim, kuma masani. Hal nunabbi'ukum.
هل ننبئكم على من تنزل الشياطين؟ تنزل على كل أفاك أثيم. يلقون السمع وأكثرهم كاذبون. والشعراء يتبعهم الغاوون.
Allahu akbar. Shine hal unabbi'ukum, kuna so in faɗa muku, ai kuffara Makka, kafiran Makka, ala man tanazzalu shayatin, bisa ga waɗanda shaytanu ke saukoma, bi hasfi ihdata aini min al-asali, tatanazzalu. Kuna so Qur'ani shaytanu ba su iya zuwa da shi, kuma bai dace da su ba, kuma ba su iya. Kuna so a gaya muku waɗanda shaytanu ke saukoma? Tanazzalu ala kulli affakin asim. Shaytanu suna saukowa ala kulli affakin, ga kowane makaryaci, kazzabin asimin, mai yawan sabon Allah, fajirin, fajirin, fajiri, misali Musailimata, kamar Musailamatul Kazzab, wa gairihi, da wani shi, min al-kahanati, daga bokaye. Yulquna, ay shayatin ɗin nan suna jefar da as-sam'a, abin da suka ji, ma sami'u, abin da suka ji, min mala'ikati, daga mala'iku, ila kahanati, zuwa ga bokaye. Wa aktharuhum, mahiyawan su, kadhibuna, makaryatan. Yalummuna, suna tarawa, ila masmu'i, zuwa ga abin da suka jiyo, su tara kadiban, ƙarya, kasiran, mai yawa. Wa kana hada, amma wannan ya zama qabla an hujibati shayatin, gabanin a tare shaytanuna an sama'i, daga sama. Yace wa shu'ara, mawaƙa, yattabi'uhumul gawun, bataccen mutane suke biyar su. Amma mawaƙa kafirai, mawaƙa kafirai masu zagin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suna zagin sahabban annabi, suna bacin addini, to shine shu'ara din. Amma banda shu'ara mu'minai masu yabon annabi, masu waƙa wanda take akwai alheri cikin ta. Wa shu'ara nan mawaƙa.
ينقلبون.
Allah.
صدق الله العظيم.
Allahu akbar. To su ne shu'ara ɗin da aka ce kafirai da munafukai. To akwai wasu kuma irin masu biyar su, su ba kafirai ba ne kuma ba munafukai ba ne, amma saboda an ba su kuɗi sai su ta zagin wani mai mutunci, su yanke mai ƙamna. To wannan haramun ne, a bari, bai da kyau. Manzo Allah sallama ya ce duk wanda ya zagi wani aka bashi abinci ya ci, sai Allah ya bashi abincin wuta. Duk wanda ya ci mutuncin wani aka bashi riga ya sa, gobe kiyama sai Allah ya sa mai rigar wuta. Saboda haka ko ba kafirai ba, ko ba munafikai ba, masu waƙe-waƙe na duniya suna cin zarafin manyan mutane masu mutunci, to haramun ne, kaba'ira ce babba. Su ma in ba su tuba ba za su gamu da masiba mai girma. Masu waƙe-waƙe yattabi'uhumul gawun, bataccen mutane na biyar su. Sai kaga in suna waƙa ɗin nan gauga wani mutane su taru ana saurare su kuma ana jin daɗi, har ana ba su kuɗi masu yawa. Shi ne ko wa annahum ko alam tara, baka sani ba, annahum, cewa su, fi kulli wadin, cikin kowane rafi, min audiyatil kalami, na rafukan magana, abin rafukan magana, wa fununihi, da fannonin magana, yahijuna, suna kutsawa su mawaƙa. Yamduna, suna kutsawa, fa yujawizuna al-hadda, suna ƙetare iyaka, madahan wa haja'an wa hija'an, da zagi. In za su yabi mutum za su wuce wuri sai sun haukata shi. Haka ne, haka nan kuma in za su zagi mutum kuma za su zagi mutum sai sun rikitar da shi. Madahan wa hija'a.
Wa annahum, kuma cewa su, yaquluna, suna cewa, fa'alna, mun aikata, ma la yaf'aluna, abin da ba su aikata. Ai yakazibuna, suna ƙarya. Za a ga mawaki in ka ba shi ₦100 ya ce ka ba shi ₦1000 ko 10,000 ya ba da mota, kuma ba haka ne na ba, idan wasu su kawo kare ƙarya ke suna wuce wuri wajen magana shi ne ko ya kace ko suna ƙarya. To illa ladina amanu, sai dai masu imani. Allah tabaraka wa ta'ala ya ce masu imani wa wanda suka yi imani wa amilu salihat, suka aikata ayyuka na ƙwarai, min shu'ara, daga cikin mawaƙa, wa zakarullaha kaseeran, suka ambaci Allah da yawa, suka ambaci Allah, zikirin Allah da yawa. Lam yashghalhum ash-shi'ru, waƙa ba ta shagaltar da su ba, an zikiri, gaba da zikiri. Wa qatasaru ko wa intasaru, kuma suka yi ramuwa, bi hadihim al-kuffara, da zagin su kafirai, suka zagi kafirai, min ba'di ma zulimu, bayan an zalunce su, bi hajaril kuffari, da zagin kafirai, lahum, gare su, fi jumlatil mu'minin.
KGTV, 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 Ƙauran Gwandu Television.